Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. To, wasa dai an tashi wasan Real Madrid da kuma wasan PSG da kuma wasan Dortmund su ne aka yi misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya. Inda wasan Real Madrid shi ne ya fi tada ƙura gaskiya. Wasan ya ɗauki zafi, inda daga ciki ma har aka yi hatsaniya wanda ana ganin za a iya ba da kati launin ja. To amma kuma alƙalin wasa ya ce yana gargaɗar shi wannan ɗan wasan wanda aka ce ya kira Vinicius da kalmar biri, inda aka nuno shi ya rufe bakinsa ya raga shi da kalmar biri. To, mu koma kan abin da ya faru a wasan. Lallai wasan ya ɗauki zafi sosai, domin magoya bayan Benfica gaskiya ba su yi abin da ya dace ba. Ana ta Allah wadarai da abubuwan da suka yi, matakin da suka ɗauka. Wasa dai yanzu an tashi 1-0, kuma ƙungiyar Real Madrid ta yi nasara a can ƙasar Portugal ɗin. Za mu jira wani satin mu ga wani result za su karɓa a Santiago. Sai wasan kuma da ya bada mamaki matuƙa sosai, wasan PSG, inda aka tashi bal 3-2, inda ƙungiyar PSG ce bayan an doke ta da ci 2-0 ta dawo ta farke balabalanta kuma har ta ɗora. Daman wannan wasan, in ba ku manta ba, ɗazu na faɗa muku cewa lalle zai bada mamaki, saboda ƙungiyoyi ne duka daga nahiya ɗaya, 'yan ƙasar Faransa ne. Duba da duk yanayin mara kyau da PSG take ciki, amma dai ta yi hoɓɓasa ta ƙungiyar Monaco, inda in za ku duba ku ga possession ma na PSG kusan 81, su kuma suna da 20. To kun ga ba sa'a ba ne ba, sun ɗauko kwana ta kai guda takwas, kuma sun kai harin ci, wato shot on target, su PSG ɗin wanda ya kai 10, su kuma kwata-kwata guda huɗu suka yi. A cikin guda huɗun ne har suka ci biyu su Monaco. To kun ga wannan wasan ba sa'o'insu ba ne ba, kawai dai da farko dai sun musu shiga wuri ne, inda har suka samu su ƙwallo guda biyu. Sai wasan Atalanta da Dortmund, inda kuma aka ci Atalanta a 2-0 a gidan Dortmund. Yanzu wani satin muna sa ran su ma Atalantan za su karɓi baƙuncin Dortmund a can Italy. Wasan Real Madrid abubuwa da yawa sun faru, kama da kayan da aka tsayar da agogo wajen mintuna sun kai 10 ko ƙasa da minti 10 dai kan takaddamar da ta faru bayan ɗan wasa Vinicius ya ci bal. Ɗan wasan ya rufe fuskar shi haka da hannun rigarsa, inda ake zargin ya kira Vinicius da kalmar biri, kuma wacce a doka wannan kalmar laifi ce. Bai dace a ce ɗan wasa yana faɗawa wani ɗan wasan irin wannan munanan kalaman ba. To wasa ya tashi, muna yi wa ƙungiyar Real Madrid fatan nasara. Muna yi wa ƙungiyar PSG fatan nasara da kuma ƙungiyar Dortmund. Su daman Juventus tun ƙarfe 6 suka yi, zuwa ƙarfe 8 wasan su ya ƙare. Za mu haɗu wani satin insha Allah, inda wannan wasan play-off ne. Duk wanda ya samu nasara zuwa wani satin shine zai tsallaka ƙungiyar mutum 16, wato 16 round na gasar UEFA Champions League. Muna godiya sosai ga masu bibiyar wannan tashar tamu. Fatan alkhairi.